To Bin Usman fa yana ganin rayuwa. A ƙarshe dai an ce an fasa koma sabon masallaci da shi, don haka dole ya koma tsoho. Jiya jiya aka yi gangamin bikin komar da shi, ko in ce koma tsohon masallaci da yin sallah. Inda ta ɓangaren sabon masallaci fa shi ma aka gangami, aka yi taron buɗewa. Cikin mahalarta har da gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf. Ai kamar gani jama'a sun yi wa Bin Usman kara domin an cika masallacin lokacin da zai koma. Kai wanda suka halarci sallar ma sun ce fa ko sallar Idi sai aka ba wai sallar Juma'a ba. Wai idan ba ku manta ba, sanin abin da shine nan, Bin Usman yana cikin sallar shi a masallacin shi na Kwandi mai suna Masjid Sahaba, sai wani babban mai kuɗi mai suna AY mai kifi ci zai gina masa sabon masallaci. Sai dai a gama kammala masallacin, har Bin Usman ya tattara mutanen sai ce fa za a koma sabon masallaci fa. Sai kwatsa mai sanarwa da cewa fa ba shine babban limami a masallacin. An rage masa matsayi, an ƙara wa na'ibansa matsayi, sun zama matsayi ɗaya a wannan sabon masallaci. Idan ba ku manta ba, ya huɗu ba a masallaci gano rashin adalcin da aka yi, har NDSS suka suspend din saboda suka ce yana tsawaita da hatsaniya. Ta ma tambayar da kowa yake shine, laifin me ne, me yasa aka rage Bin Usman matsayi? Wal labarin da suke ta kasa fa shine fa an ce wai su wanda su gina masallacin fa, sanda su gina masallacin sun ce ba sa buƙatar taimako ko kuma tallafin kowa. Amma allegedly Sheikh Malam Bin Usman ya cika karɓar tallafi, wanda sun neme shi ba sau ɗaya ba sau biyu akan cewa a daina karɓar tallafin, nasu iya gina komai da kuɗin su, amma shi kuma ci karɓar tallafin allegedly. Su suna ganin da cewa suna da kuɗin su, kamar a zo ana neman tallafi da nufin za a gina masallacin, kamar ana kaskantar da su ne. To kuma dai mene fara ƙarshe dai kwamitin masallaci dai suka rage masa matsayi, suka mai da shi normal daidai da sauran na'iban shi. Wanda bacin yayi bidiyon an zalunce shi, NDSS suka ba shi warning. Daga baya kuma hukumar malamai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Khalil fa suka yanke hukuncin da cewa shi zai koma tsohon masallacin shi. To kuma dai mene gaskiyar lamarin abin da yasa aka yi wannan abin da ina yi wa Sheikh Bin Usman fatan alkhairi. Nan su ma sababbin malaman jami'ar Rahama ina taya su addu'a da fatan alkhairi. Duk da a ƙarshe Allah ya miki wa sallah, Allah ya amshi ibadun baki ɗaya. Sai an jima.
Ta ɓangaren mata, muna so lallai a zo a yi ɗakin saboda mata dan suna da buƙatar a ce suna da wuri za su ringa halartar sallah.
Bayanin malam kenan bacin komowa tsohon masallaci.
Wannan shine abin da ke so in faɗaɗka da mu, in tunatar da mu. Kuma wannan aiki ne na kowa da kowa. Matanku da 'ya'yanku, mai ficika, mai fataka, mai nai, mai sisi, mai kwandala, mai millions, mai billion, mai trillion, septillion, duk ku kawo. Kuma Sheikh Ibrahim Khalil zai yi magana. Wa za mu fara jin guduma daga bakin shi yanzu nan. Insha Allah ta'ala. Your Excellency, bismillah. Kai za ka fara. Excellency ba. Ya kware da gaske. Sai mun ji Africa House.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wajibi mu tuba ga Allah mu sa Muna gode wa Allah, kuma wajibi ne mu ci gaba da godiya ga Allah da kuma tuba gare shi. Ba ka da wata hanyar za gode wa Allah sama da ka tuba.